Ko al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. A ‘yan uwa maza da mata, muna ma kowa fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani, ni ne Mubarak M Sani TRK. Mai kawo muku shawarwari game da abin da ya danganci auratayya da kuma sana'o'i da garin arziki. Kamar yadda kuka sani cewa babu wata hanya da take kawo arziki da wuri da ɗaukaka da cimma burin rayuwa sama da samun matan da ya cancanta ka aura, ko ki samu namijin da ya kamata ki aura. Kamar misali yanzu in ɗauko muku mai suna Muhammad wanda ya ka auri Maryam. In dai ka san shi yana kasuwanci, yana juya kuɗi, don Allah da za ka same shi ya tara dukiya. Kamar in ɗauko maka misalin Aliyun da ya ka auri Safiya, shi ma in dai yana harka ta shuhura za ka samu ya ɗaukaka. Kamar misali in ɗauko maka Adam ɗin da ya ka auri Maimuna ko Jamila. To insha Allahu shi ma za ka samu ya samu ɗaukaka da yardan Allah. Kamar misali in ɗauko maka Abdullahi da ya ka auri Fadima, shi ma ka lura da kyau za ka ga ya samu shahara akan al'amurkansa. Sannan kuma da yawa akwai wanda za ka ga sun tafi ƙasa sun ta shan wahalhalu ba sa samun kuɗi. To muna ba da shawari game da ƙasan da za ka je ka samu kuɗi ba tare da wahala ba, kuma za ka dace ko garin arziki. Saboda ta sanin burujinka, ɗabi'an kanari ne ko hawa'i ko turabi, in Allah ya sa ya yarda, ko abokin mu'amala. Sannan kuma a wannan cibiya tamu ta Mubarak M Sani TRK Medicine, mun zo muku da magunguna daban-daban wanda ya danganci ɓangaren HIV. Insha Allah wannan magani namu in dai HIV ne ko mun daɗewanta, insha Allah za a rabu da ita. Kuma idan ina wanda sun yi magani, sun yi magani abun bai ƙi ba, don Allah da idan kun zo, idan har Allah ya nufa maganin ku na wajen mu ne, to ta hanyar tafin hannunku, inda muna gane matsalar mutum ta tafin hannunsa da ƙaddaransa, za mu gaya masa da kuma mafitansa. To za mu gana idan maganin na nan za mu faɗa maka, in babu za mu ce ka je asibiti ba tare da ka wahalar da mu ba ko mu wahalar da kai. Wannan kuma a ɓangaren masu fama da luwaɗi, suna so su daina wannan tsutsan ta zauna musu, don Allah da in sun sha zai fita kuma Allah zai kawo musu waraka. Ko masu matsalan zinace-zinace suna so su daina, wanda wannan jarabawa ce mafi yawanci take zuwa ma ɗan adam, to Allah ya kawo muku magani da yardan Allah. Sannan masu fama da matsalan istimna'i da masu fama da matsalan sanyin mara, a ƙaiƙayin gaba, fitar da farin ruwa, rashin ni'ima ga mata, rashin haihuwa, da sauran matsaloli da ya danganci ciwon hanta, ciwon zuciya, sikila, abin da ya danganci basir, sanyi da ƙwalsa mai ƙarfi, insha Allahu muna da dai magunguna da dama a kai. Kuma wannan magani muna kiransa da komai da ruwanka. A duk macen da take ba sa samun zaman lafiya da miji, don Allah ya idan muka bata wannan takan amfani da shi za su samu zaman lafiya. Ko mai son mallakan saurayi, ko mai son mallakan budurwa, ko mai son samun iyayen gida a kasuwanci. Wannan kuma muna ba da shi, maza da mata na aiki da shi. Zobe ne na kadimi wanda insha Allah idan kuka aiki da shi za a samu ɗaukaka da fasaha. In kai mawaƙi ne za ka zamo mawaƙin da babu kamarsa. In kai malami ne za ka zama mai fasaha. In sana'an hannu ne, in celebrities ne kai, da dai duk abin da ka sa a gaba kana son Allah ya baka dukiya da ɗaukaka, kuma Rafani zai dinga kawo maka manyan kwastomomi da kuma ɗaukaka, sharrin mutum, tsautsayin abin hawa da na hanya, da kuma ina wanda ake zuwa a musu ba daidai ba a gari. Don Allah da in kuna aiki da wa'innan, Allah zai kawo muku mafita kuma da tsari, wanda idan mutum ya nufa ya cutar da kai to zai manta, ko an tare ka don a cutar da kai sai ku ƙi haɗuwa. Kaga yana shashatau, yana abubuwa dai da yawa. Wannan kuma yana abubuwa da yawa ɓangaren marasu gane karatu. Don Allah yadda idan suka aiki da wannan, ko masu son su zama shahararru a waƙa ko daɗin murya, ko kuma abin da ya danganci wato Fasaha akan wani sana'a, don Allah yadda za su yi aiki da shi. Sannan kuma masu fama da mafarkai kala-kala, muna fassarawa abin da Allah ya sanar da mu a ciki. Za ku iya bin mu a wa'innan lambobi da kuke gani a talabijin ɗinku, ko kuma ku bibiye mu ta a pejin mu na channel ɗinmu na YouTube mai suna Mubarak M Sani TRK, ko YouTube, ko TikTok, ko Instagram, ko Facebook. Sannan kuma za ku iya bibiyan mu a website ɗinmu mai suna www.mubarakmsanitrk.com.ng.
Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan.